Wadda ya bar mahaifarsa, ya bar garinsa inda ya girma ya yi wayo, ya kwashe kayansa, zai kuma tafi wani gari ya zauna, ba don yana son zaman garin ba, sai don ya bar saɓon Allah. Da gaske yanzu yake son tuba ko ba da gaske ba?
Da gaske ne.
To yanzu maganar da nake muku, Annabi ya ce yana aljanna.
Allahu akbar.
Akan hanya bai isa garin ba, ajali ya cin mishi. Mala'ikun azaba suka zo, mala'ikun rahama suka zo. Mala'ikun azaba suka kalli mala'ikun rahama suka ce, "Me kuka zo yi nan?" Wannan suka ce, "To ai ya zo nan ne tuba, tuba, yana hanyar tuba ne." Allah sai turo wani mala'ika ya ce to ya zo ya yi hukunci tsakaninsu. Mala'ikun rahama suka yi bayani, mala'ikun azaba suka yi bayani. Sai ya ce musu, to yanzu yadda za a yi, a taka daga garinsa da ya bari zuwa nan inda ya mutu, sai kuma a taka daga nan zuwa garin da zai je ya tuba. Idan tafiyar da ya yi daga garinsu zuwa nan ya fi yawa, abin da ya rage ya isa inda zai tuba bai kai na baya ba, to a bar shi a garin tuba.
Na'am.
Idan tafiyan da ya yi daga garinsu zuwa nan shine kaɗan, abin da ya rage ya isa garin tuba ya fi yawa, to a bar shi a garin laifinsa. Sai suka ce a taka. Sai aka fara takawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake suna takawa, mala'iku ne fa. Allah sai yana ce ma ƙasan matsa.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.
Sai an taka ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, Allah sai ce ƙara matsawa, sai ta ɗan matsa.
Allahu akbar.
To Allah in yana so ya fidda kai akwai wanda ya sai saka ne? Aka taka, sai aka samu daga garinsa zuwa inda zai je ya yi tafiya mafi yawa, sai mala'ikun rahama suka ɗauke shi.
Allahu akbar.
Amma ni ‘yan uwa muna fahimta? To wannan himman inda wannan nadamar yake ta yi, in ya yi kisa ya ji bai ji daɗi ba, yana so ya tuba, ya mutu a can da ya kwanci. Jama'a mun fahimta?
Na'am.
Saboda haka duk waɗannan 'yan iskan kai blocking ɗinsu.
Na'am.
To yanzu ka yi da gaske, to Allah sai ya shigo cikin al'amarinka. Ba ga kisar Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam ba?
Na'am.
Uwar ɗakinsa ne, uwar ɗakinsa ne ta neme shi da alfasha. Warawadathu allati huwa fi baitiha an nafsihi.
وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب وقالت هيت لك. قال معاذ الله إنه ربي أحسن مثواي إنه لا يفلح الظالمون.
Warawadathu allati huwa fi baitiha an nafsihi. Allah ya ce wacce yake ɗakinta, uwar ɗakinsa, uwar goyonsa, sai ta neme shi akan kansa da kansa. Wa gallaqatil abwab, ta kama kofofin gida ta kule, ko ina ta kule. Wa qalat, ta ce mishi hayta lak, bismillah. Qala, ya ce ma'azallah.
Allahu akbar.
Yace ina neman tsarin Allah. Innahu rabbi ahsana mathwaya. Yace ai mai gidanki ya mun goma ta arziki. Allahu akbar. Yanzu wani ne zai lallaba yayi ciki ma yar mai gidansa, wadda hatta abincin da yake ci shine sanadin abinci. Innahu rabbi ahsana maswaya. Yace ai mai gidanki ya mun goma ta arziki. Ɗa ya riƙe ni, ɗa ya ɗauke ni. Yace ina tsoron Allah. Yace domin ba mai irin wannan aikin in ba jahili ba. Yana daga cikin jahilai lamba ɗaya mazinaci. Jama'a mun fahimta?
Na'am.
Annabi Yusuf sai ya lura ba matan nan fa da gaske take, za ta dadumo shi. Wastabaqal bab.
واستبق الباب وقدت قميصه من دبر وألف يا سيدها لدى الباب.
Da ya lura da gaske za ta dadume shi, sai ya fece da gudu. To wadda baya son zina kenan.
Na'am.
Amma kai har yanzu kana zuwa wai ka ce wai kana son ka bari? Kaga wadda ba su so da gaske fecewa suka yi, suka bar wajen. Amma ni muna fahimta jama'a? To yanzu Allah sai ya shigo cikin al'amari. Amma har yanzu duka alaƙoƙin suna nan, ka ce wai kana son rabu, wai baka son wannan mummunan aikin, a'a.
Allah ba zai taɓa shiga ba wallahi, har sai kai da gaske kake ka ɗauki mataki, to sai ya shiga cikin al'amarinka. Ni jama'a muna fahimta? To haka duk abin da kake so abunsa. Yanzu da yawa mutane suna nan, har a farkon Ramadanan nan akwai masallacin da suka aiko mana neman taimakon microphone. Na tambaye su microphone ɗin nawa ne, suka ce 17,000. Na ce ku nawa kuke sallah a masallacin? Wai wai malam muna da yawa. Na ce amma an yi taron banza.
Gaskiya ne.
Microphone, ku fita wata anguwa neman taimakon microphone wadda ba za ku iya ƙirga motocin da suke anguwan ba. To haka mutane suke. To wai haka kuma shi yana fasara in tansurullaha yanzu a ina ai ba in tansurullaha a gunka.
Yeah.
Shi Allah abin da yake magana, ku taimaki Allah ya taimake ku, ku taimaki addinin Allah ya taimake ku. To mutanen mu kuma jira suke Allah ya taimake su tukunna su taimaki addini. Shi kuma cewa abin da yake hannunka ka taimaki addini, ya gani sai ya taimake ka.
Na'am.
To haka ne za a je anguwa a yanka filaye sun fi 500, duk a saye filaye, duk a gina filaye. In an zo masallaci to sai an buga takaddu ya fi guda 100, ana bin kan masu hali anguwa anguwa ana kaiwa, amma kowa kuma ya gina gidansa. Wannan masallacin da suke neman taimakon wallahi bai wuce abin da aka kashe a falon wani a anguwan ba.
Gaskiya ne.
Kowa fa ya sayi fili, kowa ya gina gidansa a anguwan, amma masallacin anguwan shekara 3 suna ta buga takardu suna rabawa suna neman taimako.
Amin.
Jama'a mun fahimta?
Na'am.
To wai wannan ne dan anguwan kuma zai ce in ya samu kuɗi zai gina babban masallaci. A ina za ka gina babban gida ne? To yi da gaske shi ke sa Allah ya shigo, bari da gaske shi ke sa Allah ya shigo. Jama'a mun fahimta? To waɗannan abubuwa guda biyu, na farko kar ka hau layinsa, in ya zabure ka kuma da gaske ka nuna baka son alaka, to Allah zai shigo ya tsare ka da shi. Allah ya ce inna shaytana lakum aduwwun, lalle shaydan makiyi ne gare ku, fattakiduhu aduwwa, ku riƙe shi makiyi. Innama yad'u hisbahu, lalle shaydan yana kiran tawaggarsa ne liyakunu min ashabis sa'ir, domin su kasance daga cikin yan wuta. To Allah ya tsare mu. To sai mu kwana a nan, sai gobe in Allah ya kai mu sai mu dora daga inda muka tsaya. Fa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.